Ana so duk wani mumini ranar farko da watan Rajab ya kama ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ya man yamliku hawa'ijas sa'ilin wa ya'lamu damiras samitin, likulli mas'alatin minka sam'un hadirun wa jawabun atid. Allahumma mawa'iduka as-sadiqa wa ayadika al-fadila wa rahmatuka al-wasi'a. فأسألك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأن تقضي هوائجي الدنيوية والأخروية. Wannan shine abin da ake so ka karanta ranar farkon kamawar watan Rajab. Kuma ana son azumi, ana son nafilfili, yawan sadaka. Wanda ba zai iya yin azumi ba, idan watan Rajab ya kama ana so kullum ya sadaka da ₦100 kullum, in yana da hali kenan. Idan kuma bai da hali, to kullum ya sadaka da abinci ko da loma ɗaya, ko da cikin abincinsa ne ya cire loma ɗaya ya ba almajiri. In dai watan Rajab ya kama ana so a yi haka ɗin. Sannan wanda ba zai iya yin azumi ba kuma bai da abin da zai bayar da shi sadaka, to ana so kullum ya dinga karanta wannan addu'a ƙafa 100. Subhanal ilahil jalil, subhana man la yanbaghi tasbihu illa lahu, subhanal a'azzil akrami, subhana man labisal izza wa huwa lahu ahlun. Abinda ake so mutum ya karanta 100 kenan. Akwai falala mai girma mai yawa a ciki. Sannan kuma idan da hali ana so bawa ya riƙa ziyara a cikin wannan wata. Ranar farko, ranar da watan Rajab ya kama, ana so bawa ya ƙoƙari ya je ziyarci wani sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wani wali mai taimakon addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wani malami mai hidimtawa addinin Allah, ko kuma wani ɗan uwa na zumunci wanda ya riƙe Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Farkon kamawar Rajab ana so a yi haka, haka nan tsakiyarsa, haka nan ƙarshensa. Sannan kuma an rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa ana so bawa ya yawaita yawan istighfari saboda tsarkin da watan yake da shi da kuma alfarmarsa. Ana so bawa ya riƙa yawan jin kunyar Allah. Ana so bawa ya dinga yawan sunkuyar da kai a cikin watan. Ba a so bawa ya dinga yawan ɗaga kansa, kuma ana so bawa ya dinga yawan tuna kurakuransa, yana yawan tuba. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk bawan da yake karanta istighfari ƙafa 70 safe da yamma a cikin wannan wata na Rajab, yake cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi, sannan bayan ya faɗi haka ya ɗaga hannayensa zuwa sama ya ce Allahumma ghafirli wa tub alayya, to duk abin da ya aikata a wannan shekara Allah tabaraka ta'ala zai yafe masa. Sannan ana son yawan karanta suratul tauhidi, wato suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, ƙafa 1000 a cikin kowane watan Rajab. Qul huwallahu 1000 a cikin kowane watan Rajab in ya kama. Idan bawa ya ga yana da ikon da zai iya, to ya karanta dubun baki ɗaya rana na farko. Idan kuma ya ga ba zai iya ba, to ya rarraba har dai kamun kwana 30 watan ya ƙare ya kammala dubunsa. Amma in zai iya, ranar farko ya yi 1000 baki ɗaya. Sannan duk mutumin da yake so a bashi ladan mutanen duniya baki ɗaya, da malamansu da jahilansu da waliyansu da ammawansu da masu kuɗinsu da talakawansu da sarakunansu da bayinsu, to ya ƙoƙari idan watan Rajab ya kama ya karanta wannan istighfari ƙafa 400, zai samu ladan mutanen duniya baki ɗaya. Amma banda wanda suka mutu, wanda suke cikin zamaninka da ka karanta, adadinsu za a baka ladan wannan istighfari. Shine astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu wa atubu ilaihi, shine istighfari din. To sannan kuma ana so idan watan Rajab ya kama, bawa ya shiga ban ɗaki mai kyau, in ma babu kyau a wanke ban ɗakin, a wanke shi tsaf tsaf tsaf, a sa Dettol, a sa abubuwan da ke kashe wari na bayan gida. To sannan bawa ya shiga ya wanka daren farkon kamawar Rajab, da kuma daren 15 ga watan Rajab, da kuma daren 27 ga watan Rajab. Domin ya zo a hadisi, manikta salafin lailatul ula min Rajab wal lailatul khamisata asharata minhu Kharaja min zunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Duk mutumin da ya wanka daren farkon kamawar Rajab da daren 15 ga watan Rajab, to ya fita daga cikin zunubansa kamar ranar da babarsa ta haife shi. Sannan ana so duk lokacin da watan Rajab ya kama kuka yi ido biyu da shi, ka karanta Fatiha kafa bakwai. An ce duk mutumin da ya ga watan Rajab ya karanta Fatiha bakwai yana kallon watan, to in Allah da zai mutu da idanuwansa kuma zai aminta daga ciwon ido. Sannan ana so idan mutum ya ga kamawan watan Rajab ya ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamatu wal islam rabbi wa rabbuka Allahu azza wa jal. Abinda ake so mutum ya faɗa idan ya ga watan Rajab kenan. Sannan ana son yawan ziyarce-ziyarcen bayin Allah salihai masu albarka. Kuma akwai darare da ake so a dinga raya su, ba wai daren farko na watan Rajab kawai ba. Ana so a dinga raya daren ƙaramar sallah da ibadu da zikirori da nafulfuli. Hakanan daren babbar sallah, hakanan daren farkon Almuharram, hakanan daren Ashura, hakanan daren farkon watan Rajab, hakanan daren 15 ga watan Rajab, hakanan daren nisfu Sha'ban. A waɗannan darare ana so a riƙa raya su da addu'o'i da yawan salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, da yawan karatun Alkur'ani, da yawan addu'a. Ballantana ma mu yanzu da kowa ya san halin da muke ciki ƙasanmu da kuma halin da wato ‘'yan uwanmu musulmi suke ciki.